أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake kasancewa a wannan lokaci mai albarka wadda muke yau 29 ga watan Safar, shekara ta 1446 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda ya daidai da 2 ga watan tara na shekara ta 2024 miladiya. A ci gaba da gabatar da wannan muhimmin karatu mai albarka na Hallil Masail fi sharhi Mukhtasar al-Akhdari bid-Dala'il, wanda yake gudana a wannan majalisi mai albarka na Umar bin al-Khattab da ke garin Gunkan, ƙaramar hukumar Jahun a jihar Jigawa a Najeriya. A yau kuma karatunmu zai magana ne akan faslun lissalatil mafarudati sab'atu ahwalin, ko?
Na'am.
Qala rahimahullah, malam mai littafi Abdurrahman al-Akhdari, Allah ya masa rahama, ya ce faslun, ma'ana rabewa kenan, lissalatil mafrudati, dangane da sallar farilla, sab'atu ahwalin martabatin ko murattabatin tu'addi alaiha. Wato akwai waɗansu halaye guda bakwai waɗanda suke tabbatattu, waɗanda ake so ka kawo su, so ake ka cika su a cikin sallarka ta farilla. Waɗannan abubuwa guda bakwai. Sai ya ce arba'atun minha alal wujubi. Waɗannan guda bakwai, huɗu daga cikinsu wajibi ne, dole ne sai ka yi su. Wa thalathatun alal istihbabi, guda uku kuma yana matsayin mustahabbi ne. Huɗu wajibi ne, uku kuma mustahabbi. Sai ce fallati alal wujub, wanda yake na wajibin shine awwaluha alqiyamu bi ghairi istinadin. Na wajibin na farko shine tsayuwa ba tare da ka jingina da komai ba. Wannan wajibi ne a sallar farilla, ana so ka tsaya ba tare da ka jingina da komai ba. Summa alqiyamu bil istinadi, sannan kuma na biyu shine tsayuwa a tsaye, amma kuma ba za ka iya tsayawa ba sai ka jingina da wani abu. Ɗayan biyu a sallah, wannan ka'idar ita ce, za ko dai ka tsaya a tsaye cas ba tare da ka jingina da komai ba, ko kuma ka tsaya a tsaye amma sai ka jingina da wani abu, za ka iya tsayuwar wannan sallar. Duk ya halatta in ta kama. Summal julusu bi ghairi istinadin, sannan kuma hali na uku shine yin sallah a zaune ba tare da an jingina da komai ba. Summal julusu bil istinadi, ko kuma zama amma kuma ka jingina. Waɗannan su ne halaye guda huɗu waɗanda suke wajibi ne sai an yi su a sallah. Ko dai ka tsaya a tsaye ba tare da ka jingina da komai ba, ko kuma ka tsaya a tsaye amma an yadda za ka jingina in jingina ta zama wajibi. In kuma tsayuwar ma ba ta yiwu ba, ya halatta kai sallah a zaune ba tare da ka jingina da komai ba. In kuma ba za ka iya tsayuwar ba ma sai ka jingina, to ya halatta a sallah in larura ta samu ka zauna a zaune sai ka jingina da wani abu. To wannan su ne halaye guda huɗu waɗanda suke na wato Farilla dole ne, ana buƙatar a yi su. Fattartibu baina hadhihi al-arba'ati alal wujub. Aka ce jeranta wannan guda hudun nan da aka jero su, to su fa suna kan wajibi ne, dole sai an yi su. Idza qadara ala halatin minha, idan mutum a cikin waɗannan halayen guda huɗu yana da ikon yin ɗaya daga ciki. Wa salla bi halatin dunaha, bayan yana da halin da zai iya irin wannan a cikin hudun nan zai yi ɗaya a ciki, amma sai ya yi sallah a wani hali ba tare da ya tsaya ba, ko ya jingina tsaye, ko ya zauna, ko ya jingina a zaune ba. To idan dai ya yi sallah cikin wani hali na daban ba wannan hali guda huɗu ba, kuma yana da ikon ya ɗauki ɗaya a cikin waɗannan halaye guda huɗu, ya kama ganganci ya sa ya yi sallah ba tare da wannan halaye guda hudun ba, malam ya ce batalat salatu, sallarsa ta ɓaci. Ina fatan an fahimta. Mutum yana da ikon ya tsaya ba tare da ya jingina ba, kawai sai ya tsaya a tsayin kuma ya jingina, to sallarsa ba ta yi ba. Ko kuma yana da ikon ya tsaya a tsaye ya jingina sai ya zauna, to nan ma sallarsa ba ta yiwu ba. Ko kuma mutum yana da iko zai yi a zaune ba tare da ya jingina ba, amma sai ya zauna ɗin kuma sai ya jingina, to shi ma wannan sallarsa ta ɓaci. Ko kuma yana da iko ya yi sallar a zaune ya jingina, amma sai ya ƙi, kawai ya kwanciya sai ya yi sallar a kwance, kuma bayan yana da ikon zai iya zama ya ɗan jingina ma ya yi sallah, to gaskiya sallarsa ta ɓaci. Shi ne abin da malamin yake nufi a nan cewa in dai kana da ikon yin aikata hali ɗaya daga cikin waɗannan halaye guda huɗu, ka tsallake duk ka je ka kai wani abu na daban, to sallar ka baɗalat, ta ɓaci. Malam ya ce fassalasatu allati alaiha al-istihbab ko kuma ala al-istihbabi, su kuma guda uku waɗanda suke kan mustahabbanci, hiya an yusalli al-ajizu an thalathati al-madhkurati, shine mutum ya gaza yin sallah akan waɗannan abubuwan guda uku da za a ambata. Ya zamto wanda ya gaza yin waɗancan, to yayi akan waɗannan halaye. Shine ya ce ala jambil ayman, in dai ba zai iya yi a zaune a jingine ba, to zai kwanta. To amma idan ya kwanta ɗin, mustahabbi ne a kwancen ya kwanta da ɓangaren dama. Summa alal aisar, ko kuma ya kwanta a ɓangaren hagu idan ɓangaren daman ba za ta samu ba. Summa ala zaharihi, ko kuma a gadon bayansa, ma'ana rigingine kenan. In duk ɓangaren hagu da dama ba su samu ba, to sai ka rigingine, ka buɗa, ka kifa bayanka, cikinka sama. Malam ya ce fa in khalafa fi thalathati, in kwa ya saba daga waɗannan guda uku da aka ambata dai, ko da ya saba, lam tabdulu salatuhu, sallarsa bata ɓaci ba. Ka kasa kwantawa da gefen dama, gefen hagu ma ka kasa kwantawa, ka kasa kwantawa da bayanka, to shike nan sai ka yi rubda ciki. To ya halatta ta kowanne hali za ka iya yin sallah in waɗannan halaye guda uku, wannan mustahabbi ne dama aka ce su ba dole ba ne ba. In dai ba ka da damar yin waɗancan guda huɗun gaba ɗaya saboda gazawarka, ajizancinka na rashin lafiya ko wata larura ta daban, ba za ka iya tsayuwa ba. In ka tsaya ma, ko da ka jingina, ba za ka iya tsayuwa ba. In ka zauna, ba za ka iya zama ba. Ka jingina ma, ba ka iya zama a jingina ba, to kawai yi a kwance. Amma in ka kwanta, an so a ce ka kwanta da ɓarin dama. In ɓarin dama ba za ta samu ba, za ka yi sallar kenan, to an so ka kwanta da ɓarin hagu ka yi sallah a haka. Idan ɓarin hagu ma bai yiwu ba, to mustahabi ne ka kwanta a kan bayanka, ka yi rigingine. To idan waɗannan halaye guda uku duk ba su samu ba, to kuma a duk halin da ka tsinci kanka za ka iya yin sallah a wannan lokaci, a wannan hali. To wannan kenan. Malam mai sharhi zai ƙara mana bayani, ya ce albayan, sharhi kenan. Ya ce ya'ani, abin da ake nufi shine anna tartiba baina halati salati mustaqillan fil qiyami. Yace an haƙiƙa wannan Jere da aka yi na tsayu na halin tsayawa ko kuma na halin sallah wadda ya taƙaitu dangane da tsayuwa, wa bil istinadi, sannan kuma ya sake taƙaituwa dangane da jingina, wa bainal julusi mustaqillan, sannan a wani ɓangaren kuma ya taƙaitu da zama. Yace wa mustanidun wajibun alal mukallafi. Yace to jinginuwar a wannan lokacin in dai ta kama haka jingina, to ga baligi wanda yake shari'a ta hau kansa wajibi ne, idan ba zai iya tsayawa ba ya wajibi ne ya tsaya ya jingina. Wa illa, in ko gaba ɗaya yana da wannan damar bai yi ɗaya daga ciki ba, to baɗalat salatuhu, sallarsa ta ɓaci kamar yadda malam ya faɗa a baya. Ya ce falƙiyamu fi salati wajibun, domin tsayuwa a sallah dai wajibi ne, kitaban wa sunnatan wa ijma'an lil qadiri. A cikin Alƙur'ani da hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma haɗuwar malamai sun ce wajibi ne a yi tsayuwa ga wanda yake da ikon tsayawar kenan. Faqad qala maulana fi hadha sha'an, haƙiƙa majibincin lamarin Allah madaukakin sarki yayi magana dangane da wannan sha'ani. Sai Allah madaukakin sarki ya ce hafizu ala salawati was salatul wusta, ku kiyaye salloli sannan kuma da sallar tsakiya wacce aka yi rinjaye aka ce sallar la'asar ce. Wa qumu, to kaji inda muhalli shahid din yake. Wa qumu lillahi, ku tahi tsaye ku tsaya domin Allah madaukakin sarki. Qanitina, kuna masu yin biyayya, da'iina kuma sakitina kenan, kuna masu da'a kuna masu yin shiru. To wannan wa qumu din da aka ce a tahi a yi a tsaye, to shine ya tabbatar mana da cewa lalle tsayuwa wajibi ce. Saboda haka ta kowanne hali kai ƙoƙarin ka ga ka tahi a tsaye. Sai dai idan duk halin tsayuwar ya gagara, to kuma sai ka tafi plan B. Eh, ka san yan zanga-zanga ma har da plan B shine daga tutar Rasha. Aw hada si, shi kuma me si din? Satar kayayyaki? Walidha qala sallallahu alaihi wa sallama li Imran bin Husayn. Saboda haka ne ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa Imran dan Husayn inda mabtuliya bi bawasira, lokacin da aka jarrabe shi da cutar basir, bawasir kenan. Bawasir shine basir da Hausa. Ka san shi malam Bahaushe ba ruwansa, akwai ragewa. Bawasir da Larabci shi kawai ce basir, ba zai faɗi wannan waɗin ba, ya yanke ta. Ai ba baya wahalar da kansa, shortcut kawai yake yi. Zai yi wahala ka ji Bahaushe ya faɗa ma abu daidai, ya faɗi yadda yake, sai ya yanke wani abun a ciki. To lokacin da aka jarrabi Imran bin Hussein da larura ta basir, kuma basir mai tsiro wanda yake hana zama ko tsayuwa, wasa alahu anis salah, sai ya tambaya dangane da sallah, ya tambaya Annabi kenan cewa to ya Rasulullahi, yanzu ya zan yi da wannan sallatawa? Sai Annabi ya ce masa salli qa'iman, zaka iya yin sallah a tsaye. Fa in lam tastati fa qa'idan, idan ba za ka iya yi a tsaye ba to sai ka zauna. Fa in lam tastati, in ba za ka iya yi a zaune ba ma, fa ala jambin, to kawai ka kwanta a gefenka. Fa in lam tastati, in ba za ka iya ba, fa mustalqiyan, to kawai ka kwanta duk yadda ka ga dama, kowane bari ma. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, domin Allah subhanahu wata'ala baya dora wa rai abin da ba za ta iya ba sai abin da za ta iya. Ma'ana la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha kenan. To Imam Ahmad ya fitar da hadisin, Imam Bukhari da Imam Nasa'i da kuma sai aka ce wal lafazu lahu, wannan lafazin hadisin na Imam Nasa'i din ne. Malam ya ce wa annal musalli, lalle haƙiƙa hi mai sallah, abin da ake nufi da wancan bayani shine idza lam yaqdir ala halatin min halatil arba'a al mutaqaddima, idan ba shi da ikon yin sallah a cikin waɗancan halaye guda huɗu da suka gabata da aka ambata, fa innahu yustahabbu lahu, to ya zama halal ne a gare shi, mustahabbi ne, an so daga gare shi din, an yabda'a bil jambil ayman, Ya fara in a kwancen zai yi, to ya kwanta da ɓarin dama, kalmayyiti fil lahadi, kamar yadda za a saka gawa a cikin kabari mai suna al-lahadi. Ka san kabari guda biyu ne, akwai shakku da kuma lahadu. Lahadin shi ne wanda muke yi ko? Yawa, mai ɗa shi ne al-lahadu. Za a jefa, za a saka mutum a ɓarin dama, kansa ya kalli kudu. To in za ka yi sallar kana da wannan larurar, to haka za ka yi. Yadda ka san mamaci an sa a kabari, ka sa ƙafarka a arewa, kanka kudu, gefen damarka shi ka danne, da nan za ka kwanta, da shi za ka yi sallah. Shi kuma shakku dama bayan an yi uwar he kuma a yi aljihu ya gabar kawai, bayan kana da ɗaure kawai he a zira ka a haka, a zira ka, kanka dai yana kuɗin, ƙafarka tana arewan, amma kuma ina ne ɗinka zai fara zuwa? Ɓangaren damarka ne zai fara taɓa can gabas ɗin. Shi ne lahadi kenan, a shakku kenan, wanda su yawanci mutanen ƙasashen Larabawa shi suke yi, saboda ƙasar su marmara ce, tana da ƙarfi. Mu kuwa wannan ƙasar tamu da ke mai laushi ce, yin wannan shakku ɗin shi yafi, a lahadin shi yafi daidai. Saboda haka in waɗancan halaye ba su yi ba, to he ka yi yadda ake saka mamaci a cikin kabari mai ya a tsakiya. Li'annahu alaihi salatu wassalam fi hadha fi hadisi Imran bin Husayn al-madhkur arifan qala fihi. Domin haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga Imran bin Husayn a cikin wannan hadisi da muka ambata, aka ambata ɗazu da muka wuce, ya ce masa: fa in lam tastati, in ba za ka iya ba, fa ala ayi jambin shi ita, to a kowanne gefe ma da kake da kaga dama zai kyau, za ka iya yin sallar a haka, to haka za ka yi. Ghayra annahu alaihi salatu wassalam, duk da dai an sani shi Annabi sallallahu alaihi wasallam kana yu'jibuhu tayamunu fi sha'anihi kullihi, yin abu a fara da dama yana burge shi a dukkan sha'aninsa. Shi yasa ya fara cewa to ka fara daga ɓangaren ka na dama, in ta ƙi kuma sai hagu, in ta ƙi kuma sai kowanne ma ɓangare. Kamar wuyar Bukhari wa Muslim anna Aisha ummul mu'minin, kamar yadda Bukhari da Muslim suka rawaito cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yu'jibuhu tayammun fi tana'ulihi wa tarajjulihi wa fi sha'anihi kullihi. Yin abu da dama yana burge Annabi, duk abin da zai da dama yake farawa, hatta sanya takalmi na dama yake fara sawa, ko kwarjalle za a daura to sai ya fara dauro a ɓangaren dama. Wa in lam yaqdir ala ayyin min aljambaini famustalqiyan ala zahrihi. In kuma ba shi da ikon yin sallah ya kwanta a ɓangarorinsa guda biyu, hagu ko dama, sai malam ya ce famustalqiyan ala zahrihi, to sai ya kwanta akan gadon bayansa ya rigingine kenan. Kama ja a fi lafazin Nasa'i, kamar yadda a lafazin Imamun Nasa'i ya fita li hadisi Imran bin Husayn da ya ce fa in lam yastadi fa mustalqiyan, in ba zai iya kwanta ɓangaren hagu ko dama ba, to fa mustalqiyan, he ya kwanta a rigingine. La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, domin Allah baya dora wa rai abin da ba za ta iya ba sai abin da za ta iya. Kaga kenan ya nuna cewa duk wanda kaga bai sallah ba to bai ga dama ba. Duk wata hanya da zaka zame kar kai sallah sai da aka tohe ta dan dai kai. To amma mutum fa bai saba da sallah ba, ba ruwansa. Mu matsalar mutanen mu, abin da yake damun mu, daidai da zazzaɓi mai tsanani ya same ka, kaga kenan kaman an ce an ɗauke ma sallah, ya ga mutum ya zauna ba zai sallah ba, sai ya shiru. Kuma yawanci masu zaman jinya shi yasa aka fi so idan mutum za a yi zaman jinyarsa, to a samu masu hankali, masu addini, ta yadda daga zarar lokacin sallah ya suke sanar da shi, in dai hankalinsa yana nan ake gaya masa. To amma mu malam Bahaushe matsalarsa, duk lokacin da malam Bahaushe ya kwanta jinya, kawai a tunaninsa zai tahi, baya kawo mutuwa.
Shi yasa ko wasiya ba ma rubutawa mu. Amma Balarabe yanzu tun yana matashi yake tanadar likafaninsa, shi zai siyo mai tsada da kuɗinsa ya ajiye. Kuma da masu Larabawa a gidajensu bayan kicin da ban ɗakin wanka da na bayan gida, to akwai ban ɗakin wankan gawa. An tanadi komai. Eh, duk da masu a ƙasar Saudiya su ma'aikata ce da su ta wannan ta wankin gawar. Kawai daga an ma mutuwa waya za ka buga kawai da lambobi, sai ka buga waya. Ka ce an yi rasuwa a unguwa kaza, layi na kaza, gida mai namba kaza. Yan uwanka kuma ya dai su zo kowa ya ban kwana da wannan gawar. Ana yin ban kwana su kuma za a ɗauki ambulan a saka ta a ciki, shikenan za a tafi da ita, sai dai kawai a je a yi mata wanka. Ana yin sallah za a yi mata wanka. Alhazai da suke ba mu labari sun ce babu sallar da za a yi a harami ba tare da an yi sallar gawa ba. Duk kamsa salawatin da aka yi to sai an yi sallar gawa. Akwai masu wankan gawa da komai da komai, ita ma ma'aikata ce ta musamman, albashi ake biyan su mai tsoka.
Kuma haka ba nan irin nan yan karambani ne suke ba.
Ai mu ne yan karambani akwai mu kuma nan a al'adar mu kowanne gari akwai yan kinibibin da kawai in dai an yi mutuwa su ne a gungawa, su ne masu
Ko mafi yawancin su ba ilimi ne.
Yi wallahi wallahi, kawai ba na iya ce irin tamu. Akwai wanda in dai an yi rasuwa ko a gidan waye, ko ta shafe ko bata shafe ba, su za ka fara gani akan gawar. Ko mun sirrin da ake so a yi a wannan gawar kar a gani a jikinta, a ba ruwansu. Kuma irin wannan yawanci ba sa shiru, tsautsau baki ne da su. Ai kaza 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 kaza, waye waye waye. Sun dinga surutu a ce yanda ka san ya yi murmushi haka yake. In kuma mummuna ba su gani nan ma su faɗa, a wannan gawa akwai ƙazanta. Kuma an je ma su ne za su yi gasa ce za su karɓa. Ko ta mace ce ya ga ƙato kawai garjeji ya je na rungumar matar mutane. Wasu gani suke yin wannan ɗin wani abun burgewa ne. Sannan kuma a ƙasar mu nan ta Hausa akwai wanda in dai ya je makabarta kawai sai ya nuna muku cewa na fazo, domin za ku je ya dame ku da surutu da hayaniya. A gyara can, a yi abu kaza a can, kusan ko ina akwai, ka sami wannan. Waɗannan 'yan bani na iya kenan. Tsakaninka da gawa in dai ba taka bace ba, kana gefe gefe kawai. A fito da ita a yi sallah da kai, ka raka ta, ka samu ƙira ɗinka guda biyu. In an dawo ka yi wa wanda aka yi wa rasuwa waɗanda ta fi kama su, ka yi musu sannu sannu kenan. Domin ana ganewa waɗanda ta fi kama su. In ka shiga cikin gidan ma za ka ga waɗanda ta fi kama su, su ma za ka gane su. Amma in ka ga wata ta ɗauko ƙatuwar tukunya ba ta kama ta ba. Yawanci irin waɗannan masu kukan na ƙarya, masu ihu, to ana jimawa kuma ita za ka gani da tundume mai tukunya. An to kisa.
Na biyu ba.
Kisa na biyu.
Ƙwarai kuwa.
Ta zo ta ƙari kukan ta na munafurci. Ana jima ita za a gani ana kuka da ita a gaban tukunya ana wasan abinci. Kuma a ƙa'ida yadda yake a mutuwa, yadda Annabi ya ce duk wanda aka yi wa mutuwa kawai ku ciyar da su abinci. Saboda sha'anin mutuwa ya ishe su, zafin mutuwa.
Yanzu su suke cewa.
Amma yanzu wai mama wanda aka yi mutuwa yanzu hine bola, shi za a hau kansa a ta tafka.
Ko ba ya ci.
Yanzu akwai wani bara irin wani lokacin ana jar hatsi dar yunwa, hatsi bai kawo ba kuma komai ya ƙare. Yaro ƙarami ya mutu a gidansa. Wallahi da ya nemo ara rabin buhu. Rabin buhu ya ci bashi kafin nasa ya zo. Kuma hatsin nasa ba na kirki ba ne ba. Kawai za a dinga mutane koko da waina suna ci.
Daga nan an samu ranar awo.
Yi? An sake sa masa ta ranar awo. To ƙa'ida yadda mutane mu mun taso mun ga kakanninmu suna yi.
Wallahi na tuɓe na ce kowa ya bari.
Yadda kakanninmu suke yi shine in dai an yi rasuwa ana aiken mu gidan mutuwa. Shi yasa in kai laifin man ana so a maka horo, to a aike ka gidan da aka yi mutuwa. A ba ka kai tuwo. Amma yanzu kwata-kwata ba kasafai aka cika yi ba. Hatsi kuwa sai a tara muku, tunda an san za a yi hidima da hatsi da waye, duk wani nau'i na abinci sai an tara muku. Amma yanzu ruwa ta mana yawa. Ba kasafai aka cika yi ba. To gaskiya muna da matsala. Saboda haka dai la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah madaukakin sarki baya dora wa rai abin da ba za ta iya ba sai abin da za ta iya. Sai malam mai littafi ya ce wal istinadu alladhi tabtulu salatul qadiri ala tarkihi huwa alladhi yasqutu bi suqutihi. Yace jinginan da mun sako round na biyu. Jinginan da yake ɓata sallah idan ba a yi shi ba, ko kuma idan aka jingina, idan mutum yana da ikon tsayuwa ko kuma ya jingina, ma'ana abin da zai baka dama ka jingina din, sai dai idan abin da ka jingina da shi din in ya faɗi, kai ma za ka faɗi. Shi ne fa aka yi daka jingina din. Shi ne aka ce wal istinadul ladhi tabtulu salatul qadir, jinginan da yake ɓata sallar wanda yake da ikon tsayawa, ala tarkihi, akan kuma barin jinginar tasa, to huwa alladhi yasqutu bi suqutihi, shine wanda yake faɗuwa da faduwar wanda ya jingina din.
Kaga dai abin yayi tsayi kwata kwata ba zai iya tsayawa ba kenan.
Yawwa, yanzu misali sai kaga mutum ya zo, kai ai sallar nan ni ba zan yi ta tsaye ba. Shine ya kashe, to in wannan sandan to kare da shi kake dogara. In ya tokare, in ka zo ka janye sannan ka gan shi kyama tsaye, ka ce a to za ka iya yi. Amma an ka janye sannan ka ga ya faɗi, a to ya cancanta, ya cancanta. Yasqutu bi suqudihi kenan, yana faɗuwa da faduwar abin da ya jingina da shi din. Wa in kana la yasqutu bi suqutihi fa huwa makruhun. To idan kuwa ya jingina din, ko da an cire abin da ya jingina din da shi ba zai faɗi ba, to makaruhi ne ya jingina da wannan abin nan din. Makaruhi ne kawai ya bar jikin abin jingina. Shi ne abin da ake nufi. Ya ce wa amman nafilatu, amma ita nafila, fa yajuzu lil qadiri ala al qiyam an yusalliha jalisan. Ya halatta ga wanda yake da iko zai iya tsayawa kyam, ba abin da ya dame shi, kawai ka ce ni a zaune zan yi nafilar nan, to ya halatta. Amma inda gizo yake sakar, walahu nisfu ajril qa'imi, to hi farabin ladan wanda ya tsaye yake da shi. Yawwa, kai ne ka zo za a sana nafila, ka ce to ni sallar nan ta nafila a zaune zan yi, wani kuma ya ce a tsaye zan yi. To idan kowa zai samu lada 20 20 alal misali, to kai da kai a zaune to 10 za ka samu, shi kuma wancan da ya tsaye samu 20 ɗinsa, kai kana da rabin ladansa. Sannan aka ce wa yajuzu an yadkhulaha jalisan wa yaqumu ba'da zalika, kuma ya halatta mutum ya fara sallah a zaune, bayan yayi nisa a cikin sallar tasa kawai sai tahi. Aw yadkhulaha qa'iman wa yajlisu ba'da zalika, ko kuma ya fara yin ta a zaune kawai in an jima kuma, ko kuma ya fara yin ta a tsaye, ya shige sallar a tsaye, ya fara ta kuma daga yayi nisa a cikin ta kuma sai ya zauna. Illa an yadkhulaha bin niyyatil qiyami, sai dai idan ya shige ta da niyyar zai yi ta a tsaye gaba ɗaya, fayamtani ujulusuhu ba'da zalika, an hana shi zama bayan haka. Bayan ka tsaya din, kai ne ka shiga sallah ka ce to wannan sallar tawa har zuci na yi niyyar a tsaye zan gama ta tas, to kuma kawai kana cikin yi babu wata larura da ta same ka, kawai sai ka zauna, to an hana ka yin haka. Ina fata ana ganewa. Sai aka ce annal wujubal qiyama, lalle wajabcin tsayuwa shine inna ma huwa fi salawatil mafaruda. Kaga kenan wajabcin wannan tsayuwar, wannan bayanin ya nuna mana a sallah ta farilla ne yake tabbatuwa ya zama wajibi. Wa amman nawafilu, amma nafilfili, fa yajuzu an yusalliha min qiyamin aw qu'udin aw tabadul bainahuma. Ya halatta mutum ya yi ta a tsaye ko a zaune, ko kuma ya cancanza, ya fara a zaune ya kare a tsaye, ya fara a tsaye ya kare a zaune. Ya ce illa anna salatul qa'imi, sai dai ita sallar wanda ya yi ta a tsaye a tammu ta fi cika, wa aktharu sawaban lil qadiri alaihi, ta fi kuma lada mai yawa akan wanda yana da ikon tsayuwar yi ta a zaune. To shi wanda yayi a tsayen ya fi shi cikakken lada. Yace fa ana Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma qala huddithtu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari ya ce salatul rajuli qa'idan nisfu salatin. Yace sallar mutum a zaune to yana da rabin ladan wanda ya yi ta a tsaye, inda yana da iko Bukhari da Muslim kenan suka rawaito hadisi. Kana da iko a tsaye kuma kalau kake, saboda ta nafila ce sai ka yi ta a zaune, to rabin lada za a baka akan wanda ya ta shi a tsaye. Ya ce haza lil qadir ala al qiyam fi nafila, ya ce wannan magana an yi ta ne ga wanda yake da ikon ya tsaya a sannan nafila ya ta a tsaye. Wa amma al ajizu an al qiyam fil fardi aw fi nafila, ya ce amma wanda yake ya gaza wajen tsayuwa a sallar farilla ko a sallar nafila, fa yusalli ala hasbi quwwatihi kama marra fil hadis, to zai yi sallah daidai gwargwadon ƙarfinsa kamar yadda hadisi ya gabata. Idh la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, waccan magana da waccan ƙa'ida da take cewa Allah madaukakin sarki baya ɗora wa rai abin da ba za ta iya ba. To shi wannan in dai akwai larura ta gazawa, to ba laifi mutum ya yi sallah a waɗancan hali da aka ambata. Walahu ajruhu kamilan ghaira manqusin, shi ladansa yana nan cikakke, ba za a rage masa ba. A nafilar ma in dai baka da lafiya kai ta a zaune, to ladanka yana nan kalau, ba za a rage ma ko ɗaya ba. Har ma ta farillar in dai ba za ka baka da ikon tsayuwa sai a zaunan, to nan ma ladanka babu wanda zai rage maka lada, za ka samu lada kamar wanda ya tsaye. Idh qala alaihi salatu wassalamu kama ruwiya Abu Musa, kamar yadda annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin Abu Musa al-Ash'ari, Abdullahi bin Qais kenan, ya ce idza marida al-abdu aw safara, idan mutum ya rahin lafiya ko kuma yayi tafiya, in dai ba ka da lafiya ko kuma tafiya ta kama ka, to ya ce kataballahu lahu ma kana ya'malu wa huwa sahihun muqim, to Allah zai riƙa rubuta masa ladan abin da ya kasance yana aikatawa yana mai lafiya kuma yana mazaunin gida. Ma'ana kai ne lokacin da kake zaman gida kana yin sallah kullum da daddare raka'a 10. Haka lokacin da kake da lafiya ma kullum kana kiyamun lailin raka'a 10. To yau sai ka kwanta baka da lafiya ko kuma tafiya ta kama ka, wanda mun sani mai tafiya tafiya yanki ne na azaba. Hatta sallah mai raka'a 4 ma sai aka ce kai guda 2, kaga ba za ka samu damar yin kiyamun laili ba ma. To ko da kana gurin wannan tafiyar saboda baka gida, to wannan ladan kiyamun lailin kullum sai Allah ya baka shi. Ko kuma baka da lafiya ba za ka iya tashi kai ba, Allah zai ce da mala'iku to wannan bawan nawa da gani ya saba kullum sai ya raka'a 10, to yau ba lafiya, a rubuta masa ladansa na raka'a 10. Ai bature da kuke ganin sa yana da wayo, yana da kuma nazari. Yanzu idan kana aikin gwamnati, ko ka je ko baka je ba, musamman in baka da lafiya, in albahi ya zo za a hana ka ne? In dai an san baka da lafiya din kayi report, in wata ya cika albahin ka za ka gani full. Ba za a ce a'a wannan baya da lafiya a yanke masa ba, a'a za a baka. Kamfani ne dai yake da wannan haukan, shi ba ruwansa, iya kuɗinka iya shagalinka, ran da baka zo ba shikenan. Amma su ma wasu suna irin wannan, in dai baka da lafiya albashinka ba zai ciwon kai ba. To kwatanci ne da abin da Allah yake yi. To su hi na Allah ma har yafi na gwamnati ko na bature. Ai ba haɗi dama tsakanin gwanda da guna, ba za a haɗa ba. Domin shi a turance ko kuma a gwamnatance kana da taya, in kai da taya aka baka sallamar ka hediya ke ɗan yaga maka kuma kaɗan kaɗan. To shi kuma a gurin Ubangiji ba a ritaya. Duk tsufan kan dai ka saba kana yin wata ibada, to duk tsufan ka ka kasa yin nan yanda ake baka kana matashi mai ƙarfin ka haka za a baka har ka mutu. Yanda aka samu bambanci tsakanin Ubangijinmu mai jin kan bayi kenan da sauran bayan da bayinsa. Malam ya ce wa ammal qu'udi wal qiyami asna an-nafila, ya ce amma tsayu zama ko kuma tsayuwa yayin nafila, fali hadisi Aisha ta Ummul mu'minina radiyallahu anha qalat, hadisin da na Aisha Allah ya kara mata yadda tace inna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce hakika annabi sallallahu alaihi wasallam kana yusalli jalisan, ya kasance yana yin sallah a zaune, fa yaqra'u huwa jalisun, yana yin karatu a zaune, fa idza baqiya min qira'atihi Idan abin da ya rage a karatun nan nasa ya rage ƙadara ma ya kunu 30 aw 40 aya, ya rage bai fi aya 30 ko aya 40 ba. He, kaji fa? To aya nawa annabi yake karanta kenan haka ne? Kaga yana karanta ayoyi wajen 200 kenan haka ne. Sai ya yi karatu, ya karanta kaman aya 160 a zaune, sai ya tashi a tsaye ya aya 40, ko ya aya 170, sai ya tashi ya aya 30 a tsaye. To kaga mu a rauni irin namu, wani ko aya 50 baya iya yi, balle ta kai 100.
Hala me ma ya
To masu yin masu ne masu ƙoƙarin. Kai wani ko ƙul huwallahu ba zai iya tahi ba. To idan ya kai wannan ƙama, sai ya tahi faƙara huwa qa'imun, sai ya ƙarasa wannan karatun a tsaye. Summa raka'a wa sajada, sai ya ruku'u ya sujada. Summa sana'a fi raka'ati thaniya mithlu zalika, haka zai yi a raka'a ta biyu ma irin wannan abu. Rawahu Malik fi Muwatta. Wannan hadisi Imam Malik ne ya rawaita a cikin Muwatta. Kaji yadda annabi yake sallarsa ta dare. Zai fara ne a zaune, sai ya kusa gama karatun sai ya tashi ya ƙarasa a tsaye, sai ya ruku ya sujada. Kuma hakan ma a wasu ruwayoyin sun tabbatar da cewa annabi bai fara hakan ba ma sai da shekarunsa suka manya, suka yawa, sai da ya kusa barin duniya, ya haura shekara 50 ko kuma ya kai 60, tunda shekara 63 ya yi a rayuwarsa. To ya kai 60, kaga bai fice ma shekara 3 yana yin hakan ba ma. Amma duk sauran rayuwar tasa tun daga lokacin da Allah ya ce masa ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattilil qur'ana tartila. To tun daga wannan lokacin yi nafila a gurin sa ma ta dare, wannan kiyamul lailin wajibi ce ma shi. Amma mu muka yi ba wajibi ba ne ba, mustahabbi ne ko sunna ce. Amma yi wajibi ma ta zama a gunsa, domin Allah ya ce masa wa minal layli fatahajjar bihi nafilatan laka. Da daddare ka tashi ka dage kai tahajjudi, wannan ƙari ne a gare ka. Asa an yaba a saka rabbuka maqaman mahmuda. Ya kusa ta saura kaɗan Allah madaukakin sarki ya tada kai ya baka muƙami abin ambato, wanda muke roƙa masa kenan a ƙarshen kiran sallah, ati muhammadan nil wasilata wal fadila. To wannan shine maqaman mahmuda din. Wannan matsayi ne duk duniya a filin alƙiyama mutum ɗaya ne zai mallaki wannan matsayin, kuma annabi ne. To amma duk da haka ya ce muke masa, muke roƙa masa domin abin ya tabbata a kansa, kuma tabbas ɗin ne shi za a bai ɗin, amma duk da haka ya ce a taya shi da addu'a. Shi yasa an aka kiran sallah kai wannan addu'ar tamkar ka jefa wa annabi ƙuri'a ne. To wannan shine abin da darasin namu ya kunsa, kuma ƙarshen sa kenan cikin ikon Allah. Muna addu'ar Allah subhanahu wata'ala ya haɗa mu cikin ladan abin da muka yi na daidai, wanda muka yi kuskure kuma muna addu'ar Allah subhanahu wata'ala ya yafe mana. Allah ya samu dace. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Ya za malam.